Kar ku manta a ci gaba da yin ta, a dinga kirsa, kisisina, shagwaɓa, a dinga nanewa miji, ana yawaita kwanciya a jikinsa, ana yawaita haɗa jiki da jikinsa. Duk yawancin maza, ba wai wasu mazan za ki ga ba sa son ki dinga mammanne masa a jiki. Idan kika lura mijinki baya son ki dinga mammanne masa a jiki, to sai ki ɗan dinga ba shi distance, kar ki manne masa a jikinsa, amma ki dinga aika masa wasu saƙonni na shagwaɓa, na wanda jikinki zai bayyana su da sauransu, da zai janyo hankalinsa gare ki. Ki dinga kwanciya a ƙasa a gefensa, a kanta, a carpet, a haka kina juyi yanda za ki janyo hankalinsa. Kina wasa da yatsun ƙafansa, hannunsa da dai sauransu yanda za ki ɗaga masa hankali. Daga nan sai ki fara, idan ya janyo ki jikinsa da kansa, sai ki fara aika masa da zazzafan saƙonni, kina wasa da shi, kina nuna masa irin son da kike masa da yanayin yanda ke jin daɗin zama da shi. Ki dinga nuna mijinki a koda yaushe cewan shi namiji ne, yana gamsar da ke, yana baki abin yanda ya dace. Shi cin gindi wani abu ne da yake inganta aure kuma yake inganta lafiyar mutum. Idan kuna cin gindi da namiji yana cin gindi, kina yawaita ba da gindinki, namiji ya sa burarsa ya ci, yana ƙara muku lafiya, yana da amfani sosai a jikin duka mace da namiji.